Dakarun sojojin Nijar sun sake samun wata gagarumar riba a cikin jihar Tillaberi a dangane da 'yan ta'addan da suka addabi jihar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Dakarun sojojin Nijar sun sake samun nasara a dangane da 'yan ta'addan da suka addabi yankin Tillaberi a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika wannan lamari ya biyo bayan wani gumurzu da kuma artabu da aka tafka tsakanin sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma su kansu 'yan ta'addan Tillaberin. Na sani kun sani cewa 'yan ta'adda sun addabawa a ita kanta jihar ta Tillaberi tare da kashe mutane, haɗe da bayyana cewa su 'yan jihadi ne, haɗe da yaƙar gwamnatin sojan ƙasar, wato dai gwamnatin sojan Abdulrahman Tchiani, wanda ba sa son ta kuma ba sa ƙaunar ta, wanda a cikin ta'addancin da suke yi suna ganin cewa jihadi ne. Haka zalika suna yi ne domin ganin cewa an kwato 'yan ƙasar Nijar ɗin haƙƙinsu, wajen ganin cewa gwamnatin soje babu wani abu da za ta tsinana a ƙasar Nijar in bacin tashin tashina da kuma a raunata mutane tare da raunata tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Akan haka dai 'yan ta'addan suke ta'addancin su a ƙasar ta Nijar, haɗe da bayyana ra'ayoyinsu a dangane da ta'addancin da suke yi, wajen ganin cewa shine abin da ya daidai kuma shine abin da ya dace, wanda suke ganin cewa ba ma ta'addanci suke ba, jihadi suke domin ƙwato wa talakawan a ƙasar Nijar ɗin 'yanci, wanda suka bayyana aibin gwamnatin sojawan ƙasar Nijar ɗin tare da nuna wa duniya cewa soja ba shi da wani rana kuma bai san yadda zai fara gudanar da mulki ba, ko kuma ya bi wata hanya wacce take za ta warware wani tashin hankali ko kuma kawo sauƙin rayuwa, in bayan kawai ya hallaka mutane. Iya abin da sojawa suka sani kenan. Shi yasa muke a yakar ita kanta gwamnatin ta Abdulrahman Tchiani, wanda wannan su dai bayanan na 'yan ta'adda ne, wanda kuma 'yan ta'addan a yanzu haka sun kasu kashi-kashi, wanda suke zuwa ƙungiyoyi na jihadi wajen ganin cewa wai suna so su karɓo wa al'ummar Nijar ɗin 'yancinsu ne. Akan haka suka fi addabar yankin Tillaberi da ke ƙasar Nijar ɗin, wanda duk da dai an tsaurara tsaro wajen ganin cewa an inganta tsaron wajejen, duba da yanayin yadda aka san wajen ya fi samun matsala, wanda aka kai dakarun sojoji a kwanakin baya da suka wuce aka ajiye a cikin jihar, amma har yanzu ba a daina ta'addancin ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.